Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Bayan haka, yau za mu yi darasinmu akan khatimun nubuwa, wato wani stamp da Allah ya cika ko ya zamo wato ƙarshen annabta. Mun sani annabawa da Allah ya aiko akwai na farko, to na ƙarshen sai ya zama na an masa wato wata shaida ko wani stamp da aka yi masa. Wane ne yake da wannan stamp ɗin? Shine Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne wanda yake cikamakin annabawa. Shi yake da wato khatimun nubuwa. Wannan khatimun nubuwan sahabbai da yawa sun rawaito yanda yake da yanayinsa da kuma alamominsa. Akwai sahabbai da yawa da suka yi burin su so su ga wannan khatimun nubuwa saboda sauƙin kai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi ƙoƙari ya nuna musu akwai guraren da kawai sai dai ya saki mayafin dan a gani. To shin khatimun nubuwan ya yake? Kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai shekara 40 ya fito ko kuma yaya? Malamai suka ce bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai shekara 40 cif cif, sai Allah ya fito da wannan khatimin nubuwan wanda yake a bayan kafaɗarsa yake sallallahu alaihi wasallam, wanda hadisai da yawa sun rawaito mabambanta cewa ai wasu kamar nama ne ja, kai ka ce kamar ƙwan tattabara ko ƙwan kuciya wanda jajawur yake kuma gashi ya rufe shi. Wannan shine khatimun nubuwa kamar yadda hadisin wato Jabir bin Samura ya tabbatar. Da haka khatimun nubuwa sai da Annabi ya cika shekara 40 lokacin da aka aiko shi, sannan sai Allah ya bayyanar da wannan cikamaki, wato alama ta cikamakin annaba, domin yana daga cikin abubuwan da Larabawa a lokacin suka yi ta so su gani, suka yi ta so su ji. Da suka ji labarin fitowar Annabi sallallahu alaihi wasallam, zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka yi ta ƙoƙarin cincirin don wajen su gani, domin an siffanta. To da haka a nan yake a bayan kafaɗarsa. Yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma cikin darajtawa, ya koma zuwa ga Allah cikin darajtawa da mutuntawa da kyautatawa, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya gusar da wannan. Da haka da yawa sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah babu wannan alama ta khatimin nubuwa. Wannan kuma shi yake nuna shine annabi na ƙarshe. Shi yasa ko a ina ne, ko a ina kake, lokacin da za a turo wato manya suke zuwa, wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo, to ana buƙata a ga waye shugabansu, waye jagoransu. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugaba kuma shine jagora sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara mana ƙauna da bibiyar sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum.